Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasiran. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira.
Ya ahadun asami gwanina, kai ke ruwa da iska Allah.
Ka ƙaddare ni na yo begen nan domin ɗaha na kauce illa.
Annabi abban Fatima bintu shine wanda ya kawo sallah.
Ƙaunar ka ta zame mini tsani, tsira nake biɗa ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Kai ne mafi darajar bayi annabi, babu waninka ga Allah.
Ba wani annabi bayan ɗaha tun lokacin da kai yi wa fati.
Shi ne kaɗai aminullahi mai gaskiya ga kowa jimla.
Angon Aisha mai tauhidi, ba wanda zai kira ka da illa.
Ga wanda baya furcin ƙarya kan zancensa idan zai furta.
In yayi murmushi fuskarsa da haske yake, ka ganta da tsafta.
Baya fushi gun kowa manzo angon Khadija kai na furta.
Shi ne ya zo da Alƙur'ani domin mu koyi bautar Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Mu'ujizar da aka yi wa Rasulu ba wanda an kawa ita jimla.
An yafe masa duk laifinsa har ma gami da bayin Allah.
Waɗanda sun kabar nan Maka sun kai Madina domin Allah.
Su 10 an ka gafarta musu domin ɗaha masoyin Allah.
Shi girgije yake yi wa inuwa tun kan a ce da shi manzo ne.
Shi ya kira wata ya sauko, sannan ya ce ya tsage biyu nan.
Bayan da shi wata ya tsage, sannan ya ce ya sake haɗewa.
Manzanmu ya kira bishiyoyi duk sun ka sauka domin Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Manzonmu ya fi kowa kyawo ko kyan hali ga duk al'umma.
Ya fi ka kwarjini da muruba in ya fito gaban al'umma.
Fatar shi ta fi taka da tawa inda ya gane shi mai al'umma.
Kowa ya bi ka bai taɓewa, ni na riƙe ka manzon Allah.
Ba wanda ya fi manzon tsira kyan salsala da kyawun hali.
Shi bai shiga cikin wani laifi ɗan abadin na mahaifin Ƙasim.
In ka gane shi filin yaƙi bai sanye sanye shi manzonmu.
Fuskar shi duka jarumta ce, na ɗauke ka aminin layi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Ja fi dinil Islama annabi wanda ya kawo sallah.
Ce shugaban manzannin Annabi manuniyar alƙibla.
Mai ijaba sirrin Allah, annabi mai siffa da kamala.
Yayan Ali sirki ga Aliyu, abba ne a gurin Fatima.
Khadija matar manzo ɗaha ta fari ce a gurinsa Rasulu.
Sun ɗauki lokaci da Khadija tun kan aiwa hayi ga Nabi.
Bayan Khadija ya auro Saudat, mata ce ita ma ga Rasulu.
Hafsatu matar manzon Allah mai gaskiya gurin sa Rasulu.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya gurinsa ɗaga karmar Allah.
Al-Siddiqu kalifan fari bayan da ɗa ya yi wa fati.
Burinsa yaɗa aikin Allah, shi Abubakar kalifan fari.
Abubakar na manzon Allah shine an ka kira laƙaninsa.
Kogon Hira da shi suka zauna kan hanyar hijirarsu Madina.
Har ma macijiya ta ci zai ya daure daga zafin ciyon.
Bayan Abubakar ya wurce, Umar bin Khattab ya karɓa.
Shi ma da zuciya ya yi aiki ya ba da rayuwarsa ga Allah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Sayyidina Usman ya karɓa, shi ne na uku bayan ɗaha.
Shi ma Sayyidi Usman ya yi jihadi gun musulunci kowa nasa.
Su dukiyarsu har rayuka fansa su kai akan addini.
Sun share muna hanyar bauta sai mu yi ta yi akan lillahi.
Sayyidina Ali zakin fama, sunansa ke saka su kwaranya.
An shaide shi sadaukin yaƙi, sunansa ya fi duk wani arne.
Sayyidina Ali gwarzo ne shi kuma ɗan uwa ga manzon Allah.
Su ne ake kira fo kalifat bayan da ɗa ya yi wa fati.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Ga shugaban halittun Allah mai mu'ujiza da duk musulunci, mai taguwa gwanin girma ne, girma Rabbana ya baka tun babu matsayi, annabi matsayi an riga an baka. Annabi tun babu haske, hasken ka Rabbana ya haska. Dukan matsayi an baka, girma da ɗaukaka ka karɓa. Wa ilahu yake yi wa kirari in banda kai Rasulallah? Wallahi ni ina ƙaunar ka, annabi na riga na bi ka. Annabi mai cika da risala, ya ɗan hani ina ƙaunar ka, ya nuru ni ina begenka. Ya Habibullah kai na ɗauka, ka zama gata na annabi, ka bani masauki daftarin farka.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman kasiran.
Kakanninsa Muhammadu manzo ba wanda ya yi bautar gunki.
Mahaifin manzo Abdullahi sunansa kunji bawan Allah.
Abdulmutallib kakan manzo wanda ya haifo Abdullahi.
Shaiɗan ya yi ta ƙullin sharri domin ya kau da bawan Allah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallima tasliman Kasiran.
Al'ummar mu suna ta bayanin ɗaha Rasulu akwai tsantsar kyau.
Sai gashi yanzu ni na shaida dan na gani akan littafi.
Ga siffofi zan yi bayani na Rasulu ma'aikin Allah.
Ban ƙarya bai yi masa ƙari kan siffarsa Habibullahi.
Ga wata ƙissa da ta yi bayani akan Rasulu da siffofinsa.
Manzon Allah mai kyawo ne, fuskar tasa akwai tsantsar kyau.
Mai kyawun kallo ne manzo, ga siffa ga kyau da kamala.
A kan shi akwai gashi mai kyawo, ga laushi ya nabiyin layi.
Ga fuskar safara ta su manzo, ba ƙurji ba alamun tambo.
Geminsa ya yi daidai daidai, gashi da cika da kyawun launi.
Gashin girarsa ko lib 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 bai yi yawa ba, bai yi kaɗan ba.
Idanuwansa abin shawa ne, ga su fari tattattas malam.
Ƙwayar baƙin idanun ɗaha ga ta da kyau ga kyawun dubi.
Hancinsa ya tsaya cak daidai, ga tsayi kuma ba shi da muni.
Kyawun bakin manzon Allah nan gurin kuma an rufe ƙofa.
Ga zarata mai ban shawa, arna na saunaka Rasulu.
Mai kyawu ne tun daga nesa, in ya matso kusa zai daɗa kyawu.
Ga martaba ga Rasulallahi, ga daraja ga tarin kima.
Ga tausai gun manzon Allah, ga kunya ga shafi'ullahi.
Muryarsa na da daɗin sauti in ya furta kalami ɗaha.
Wuyansa na da tsayi mai kyawu, bai yi kaɗan ba tsayinsa Rasulu.
Duk yadda za na siffanta maka sai na rage shi ɗan Abdullah.
Ba dogo ba Rasulullahi, ba guntu ba idan ka duba.
Kowa kalli Rasulallahi sai ni'ima ta tsaga jikinsa.
Yana da abokai hadimansa masu nufin kare masa ‘yanci.
Idan ya ba su umarni ɗaha da hanzari za su je aikatawa.
Anas ɗan Malik ya yi bayani kan haskensa Rasulullahi.
Wani dare da Anas ya leƙo wajen gidansa Rasulallahi.
Sai ya hangi wata a sama'u cikin giragizai mai nuri.
Wata yana haske mai sheƙi, gashi fari tas bai cutarwa.
Kyakkyawan hasken shi ya hango, bai yi kamar kullum ba ku gane.
Dan nan Anas ya koma baya domin ya auna kyawun ɗaha.
Ko da hasken watan ga zai kai kamar nabiyi gurin annuri.
Ya hango annabi daga nesa, Anas ya dubi wata kun gane.
In ya kalli wata zai dawo ya kalli fuskar manzon Allah.
Har sau uku yana maimaici take Anas dan nan ya farta.
Wallahi ɗaha ya fi kyawo, kyawun shi ya wuce lissafi.
Wannan shi ne kamannin ɗaha, manzanmu ya fi kowa kyawu.
A lokacin Aisha na ɗunki cikin dare ga Rasulu a gefe.
Allurarta ta faɗi a yashi, ba ta ganin ta duhu ya ratsa.
Aisha sai ta ce wa Rasulu, allura ta bani ganinta.
Ya sunkuya fuskarsa Rasulu, a take Aisha ta ga abirta.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa salliman tasliman kasiran.
Annabi zaɓaɓɓe mai cikakken basira. Annabi zaɓaɓɓe mai cikakken biyayya. Zaɓaɓɓe mai yawan haƙuri ne, annabi. Shi mai yawan natsuwa da baiwa ne, annabi. Ya Habibullah, kai ɗai kake da cikakken kyawu da sura.
Ga cikakken kamala mai ƙima da rumuka. Tsarkakakke zaɓaɓɓe ne kammalalle, ingantacce ne annabi, nagartacce ne annabi, wadatacce ne annabi, mai ɗabi'u na girmamawa, mai cikakken so ga al'umma, mai ƙaunar al'ummarsa ne, mai son zumunta da kyautatawa, mai tausayawa da taimakawa, mai kyawun zuciya ne annabi. Ba ɗagawa, ba shi da hassada, bai da girman kai ga al'umma. Ɗaha mai tausayi ne annabi, ɗaha manzo jigon al'umma. Assalamu alaika Habiballah.
Ya manzan Allah.
Assalamu alaika Aminullah, ya ma'aikin Allah. Sallama ga mafificin haske uban albarka. Sallama ga adon zamanai tanadin guzurinka. Sallama ga buwayar yanzu da da tana hannunka. Assalamu alaika Rasulallah, ina gaishe ka. Assalamu alaika Habibullah, ina bayanka. Assalamu alaika Nabiyullah, ina beginka. Sallama a gare ka macancancin da ya yi iƙama. Sallama ga salimar kalbi Ubangiji ya baka. Assalamu alaika mazambil ko ina an baka. Girma a yau an baka. Aljanna kai aka baiwa. Ceto kai kaɗai aka baiwa. Matsayi kai kaɗai aka baiwa. Kai kaɗai ne mai girman ƙadarin da ba na biyunka. Mai musun haka to ya biyo ne a sannu zai ji bayani. Mai sai ya san asalinsa a sannu a sannu zai ji bayani. Taso karkayo mamaki da girmansa za na faɗe shi. Mai kyan ahali ga tsafta, mai dangi irin albarka. Malam in za ka kira shi, kira shi jinin Abdullahi ko kuma ɗan Abdullahi. Kira shi da ɗan Abdul Muttalib, ɗan Hashim ka kira zai amsa, ɗan Abdul Manaf jagora, ɗan Kusai annabi ɗaha. Ɗan Hakim zo ka kira shi, ɗan Murra abi ka asoka. Ɗan ka abu ni na duka da gaisuwa ina gun manya. Ɗan Lu'ayyib annabi, ɗan Galib ni na kira ka. Ɗan Fahir mai ceto ne, annabi ɗan Malik namu. Ɗan Nudir ka ji yabonka, ɗan Kinana duk a kira ka. Ɗan Huzaima bawan Allah, ɗan Mudirak ina beginka. Ɗan Iliyasu kai ne namu, ɗan Mudar a kira ka ka amsa. Ɗan Nizar ɗaha Rasulu, ɗan Ma'adib ina son ganinka, ɗan Adanan za mu kira shi. Manzon mu manzon rama ne, jinin annabi Ismail ne, jikan annabi Ibrahima.